Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon Dandalin Nishaɗi, zango inda muke shigo muku da matasan mawaka, ko in ce mawakan zamani, domin ba mu nishaɗi da waƙoƙinsu na zamani. A yau ma fa ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun shigo da matashin mawaƙi, wato MK Gombe. Shine ya shigo domin ya gyagije mu da waƙoƙinsa yau. Ku kasance tare da mu don jin yadda hirar tamu za ta kasance, sannan kuma daga bisani ya gwangwaje mu da waƙoƙin da yake tafa da su. MK, barka da shigowa.
Yau barkanki.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Sunanka ya ce MK Gombe, ma'ana kai dan Gombe ne.
Tabbas.
Haifaffen Gombe. Can kake zaune?
Jininta. A can Gombe nake zaune.
To muna cin tara ga wanda ya shigo Kano, amma kuma depending on me ya shigo da kai. Me ya shigo da kai Kano?
Eh to, gaskiya abin da ya shigo da ni Kano yanzu, zan iya cewa wata babbar nasara ce da na samu na wani challenge da aka yi, wanda mun yi waƙa mun kai akalla mu 50, amma sai ya kasance ni na zakaran da na zo na ɗaya.
Masha Allah.
To sai aka ce a nan garin Kano za a zo a ba da award ɗin. Award ne kuma da kyauta na samu da wasu 'yan canjika ne.
Ah, masha Allah. To kaga yanzu kai ba za a ci ka tara ba, sannan kuma dole ma za a yi maka tafi, amma fa cigan nan ba za mu raba ni da kai gaskiya.
A'a, ki ai ki kara mutum.
A'a, za kamata ka bani wani percent a ciki.
Sai dai miki waƙa in ki tashi biki ko kuma birthday.
Za ka yi mun waƙa tabbas. Mu dawo kan maganar waƙa.
Na.
An yi nisa a harkar waƙa, gashi har nasarori sun fara shigowa da dai sauransu.
Tabbas.
Lokacin da ka zaɓi yin waƙa, musamman nanaye, waƙoƙin nanaye kake yi, ka zaɓi kake so ka yi waƙa, wannan shine layin da na ɗauka, waƙa nake so na yi. Wace irin gwagwarmaya aka yi a gida? An samu matsala, duba da ka san mu a arewacin Najeriya, duk da yanzu ana karɓan waƙa, amma waƙa wani abu ce da ba a ɗauke ta sana'a ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Lokacin da ka ɗauko ganga-ganga waƙa kake so kai, ya aka fuskanci abin a gida?
Eh to, gaskiya lokacin da na ɗauko zan yi waƙa, dan bana mantawa, ni gaskiya ban taɓa jin sha'awar ina son yi waƙa ba. Kawai idan na ga ana fim, abun yana burge ni sosai haka, sai nake tunanin to ya za a yi na yi fim ne ma? To babu wani offer, ban san tana zan fara kamawa ba. To sai da yake duk inda kaddara take, idan waƙan ne abincin kanan take.
Haka ne.
To sai na ga an ɗan buɗe wani studio a unguwanmu. To a nan ne na ga ana yin waƙa, sai na gwada zuwa studio. Ina gani yau da gobe in ɗan je a hira da ni, in je haka har na fara gane da waƙa take nema, har na fara sha'awar na yi rubutun waƙa, har ma kuma na zo na fara rera ta.
Kana jin waƙoƙinsu. Da rubutun ka fara kenan?
Eh, gaskiya rubuta waƙa na fara yi kafin na rera ta.
Amma me yasa ka zaɓi nanaye? Me yasa baka je afrobeat ba ko rap ko wani abu?
Eh to, gaskiya ni dai a yanda na tashi a jina da tunanina shine gaskiya ina ɗan son soyayya. Tana burge ni.
Kana ɗan so ko kuma kana so?
To a lokacin ƙarami ne ni, shekaru ne ya ɗan ja ai. Ba zan ce zan fito ko kai tsaye ce ina so soyayya haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To nake ga ina jin waƙan soyayya na ɗan mun daɗi, dan ni ina jin waƙan soyayya lokacin har kuka yana iya saka ni. Ina ƙarami na wallahi yana iya sani waƙa, ina ji waƙan soyayya tana mun daɗi haka.
Yanzu da ka girma fa?
To sai in ce waƙan soyayya zan yi. Yanzu ne ma na sake yin soyayya ai.
Allah.
Da gaske.
Ana cikin yin ta sosai da sosai.
So kawai sai na zaɓi na yi waƙar soyayya, kuma sai na yi sa'a da na fara sai na ga abin ya karɓu. Dan da na zo yayuna na fara nunawa a gida, na ji suna ta yabawa, to ya aka yi ka duba waƙan farko wannan kayi amma ta yi kyau ana ta ji kaza. To mama na ta ji haka da baba haka, to sai ba a ɗaga hankali a gida ba, sai kawai aka ci gaba da min addu'a, kuma addu'a ce take ta kama ni yanzu nake ganin nasarori a rayuwata, saboda ban da na samu support daga gida. To ban samu wani matsala ba gaskiya.
Waƙoƙin nanaye waƙoƙi ne da arewacin Najeriya za mu ce suke tashe, suke zamani, musamman duba da yanayin industry na fim, sannan kuma yanzu ma musamman ma dai a social media. Ya batun ɗora waƙoƙinka a kafafen wannan kamar su YouTube haka da kuma social media? Ka san yanzu the moment waƙar ka ta je irin wa'annan gurare ta ɗanyi trending, kana sanuwa, sannan waƙoƙinka ma suna sanuwa.
Eh, wannan haka ne gaskiya. Ni tun kafin ina gana na yi waƙa kai guda uku ma a duniya na buɗe YouTube. Na fara da YouTube, ina da YouTube, a haka na zo na buɗe Instagram, Twitter, TikTok, duk wani abu da ke sani dai in dai handle ne da ake samun wani waƙa na wani mutum, to a duniya babu inda ban da waƙa na a cikinsa a yanzu gaskiya a matakin da nake. Ko ina na saka waƙa na kawai zaka same shi, a ko ina nake zaka samu waƙa na.
Kana saka waƙoƙinka. Bayan nasara guda ɗaya da ka fara faɗa mana, wace irin nasarori ka samu a harkar waƙa da zaka ce alhamdulillah, ni waƙa ta min rana?
Kai, gaskiya nasarori da yawa wanda ba za su irgu ba.
Yawa kenan. Ɗan tsamo mun guda biyu haka.
Eh to, gaskiya babban nasarar da na fara yi a rayuwata kuma nake jin daɗin ta, wanda nake alfahari, shine mafarkin mahaifiyata. Mahaifiyata tana mafarkin ta ga koyaushe, kowace uwa ma haka tana mafarkin daga ɗanta ya wani abu mai kyau a rayuwa.
Sosai, sosai.
To gaskiya abun da na fara tunanin me zan yi shine a sanadin waƙa na mallaki fili nawa wanda mahaifiyata saboda farin cikinta ne na samu wannan filin.
Na saya kawai don ta yi farin ciki. To iya wannan abun shine babban abun da yake sa min jin daɗi sosai, kuma nake farin ciki na ga na yi abu, ko da mahaifiyata ta tafi ta bar ni, ba ta duniya, ko ni ne ba na, na dai yi abun da na san tana so. To wannan shine babban nasarar da nake tuna kuma nake jin daɗi.
Wannan haka yake.
Waƙa ta ban dama na samu abubuwa da yawa, har ma na mallaki fili nawa dan na nuna mahaifiyata ta yi farin ciki. Ba wani muradi na ba ne wani fili ko wani, dan ni a choice ina na burin a ce gida kawai zan samu na saya. To amma da na ga tana son abun, sai na yi dan ita.
Kai saboda ita.
To ni kullum abun da yake sa nake jin daɗi a waƙa, ko yau waƙa ta ajiye ni, wallahi wannan ya isha.
Haka ne.
Ina jin daɗi na yi abun da mamana ta yi farin ciki kuma ta mun addu'a.
Allah ya sa albarka akan haka.
Amin ya rabbil alamin.
Idan ka samu ɗaukaka a harkar waƙa, wace irin gudunmawa za ka ba wa matasa mawaƙa masu tasowa? Saboda akwai wani kamar ban sanya zan sa shi ba, tsakanin masu waƙa da suka yi nasara, suka yi shura, da kuma masu tasowa. Kamar yadda kuke faɗa, waɗanda suke tasowa ba sa samun support, ba sa samun sponsors yadda ya kamata. Idan kai kai nasara a harkar waƙa, ya za ka yi ka taimaka wa masu tasowa?
Eh, gaskiya ina da wannan ƙudurin saboda ni ma mai tasowa ne. Sannan ina fuskantar challenge daga mutane, daga irin waɗanda nake ganin manya na ne, suna sama da ni. Ina bin su, ya za su taimake ni. Wani za ka ga abubuwa kala kala, wani zai nuna ƙoƙarin taimakon ka amma sai ka gaza. To duk ba irin abubuwan da bana gani kuma ina ɗaukan darasi a rayuwata.
To kai wani irin taimako za ka
To ni abin da nake ji kawai shine in dai Allah ya ban dama, na samu damar, zan taimaki mutane da yawa. Amma fa zan ɗauki mutumin da na tabbatar da cewar ba wai ya riƙi waƙa ita kaɗan da wai ya ce wai abinci zai ci waƙa ba, saboda wahala ne. Duk mutumin da na ga yana da wani sana'a a gefe, yana fafutuka, yana yi kuma ya haɗa da social media, to irin wannan mutumin zan yi ƙoƙarin jawo shi jikina in taimaka masa, saboda ni na san wahalar da ke ciki.
Kafin mu tafi hutu. Dan rera min waƙa cikin da saƙon 30.
Waƙa kawai na soyayya?
Freestyle, kowace iri.
Cikin mafarki na ko da gaske, idan na ganki zan miki waƙe, tun da ruhi ke kin ka ɗauke, a lambun soki man na shuke, zana baki komai kike so, tun da ki sanar ni ɗai kike so, zana kai ki yawo mu sha so, ba ni jin za a kai ki tawa.
Masha Allah. To bari mu je mu huta tukunna, sai mu zo kuma sai a yi mana na ainihin tukunna mu gyagije.
Insha Allah.
Masu kallo, MK Gombe kenan, da fatan an ji yadda tattaunawar tamu ta kasance kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je mu ɗan tsahirta, kada ku je ko ina, da zarar mun dawo zai gwangwaje mu da waƙoƙinsa. To madalla, barkanmu da dawowa. MK Gombe ya shirya tsaf, zai fara gabatar mana da waƙoƙin da ya mana guzurinsu, kuma kuma na san a shirye kuke, don haka a ƙara gyara zama domin nishaɗantuwa da waƙoƙin da MK Gombe yake tafe da su. MK, na riga na ari bakinka, na ci maka albasa, na ce ka shirya, da fatan dai ka shirya din.
Na shirya.
To wace waƙa za mu fara da ita?
Mu je wacce na yi miki ɗazun nan.
Ita ce za mu fara da ita.
Saboda na san an fi sauraron ta.
Gaskiya kuma ni ma din ta ɗan ja hankali na, yana da kyau a fara da ita.
Za mu fara da ita.
To Bismillah, the floor is yours. Hello? Hello, baby?
Mafarkinki na yo a barci, da hannunki kin ban abinci, zuciya ta fice ya kunci, don murna na kasa barci. Kin nufo ni sanya da tamfa, murmushi kike da haske ya tafa. Baby, na san kina da tsada, yabon ki sai an iran da suda. Da ki sani san ki ni na kamu, tunda tun jiya kin ban alamu, ni kadai ne ya zanna damu. Baby na. Haiwa, na gode.
Prince DJ on the beat.
Hayya, cikin mafarki na ko da gaske, idan na ganki zan miki waƙe, tun da ruhi ke kin ka ɗauke, a lambun soki man na shuke, zana baki komai kike so, tun da ki sanar ni ɗai kike so, zana kai ki yawo mu sha so, ba ni jin za a kai ki tawa, kiyar da komai na sai da ke ne,
Tabbacin rayuwa da ke ne, tunda soyayya mahaɗi ne, namu mun samu tabbaci ne, tunda so bai zamo hijaba, ba ni jin za kai mu gaba, ni da ke duba mun yi shuka, yanzu so za mu je mu girba. Hakan kina san zan jure duka, dukan wuya kan ki zana ɗauka, gaban ki ke ɗaya zana doka, idan da so ba ni yin asara, ni na sani kan ki zan ci riba. Ashe idan so yayi maka kamu, a zuciya za ya dinga damu, farin ciki shine haɗuwar mu, tun da ba kya bari na koka. Hayya, ki zo ki zo mu je mana tawa, ga hannuwa na taho ki riƙewa, da yi mana badan ba sakewa, tun da ke ce a zuciyata. Kyakkyawa kike baby na, mai fararen ido zaɓi na, kin ka zauna cikin kalbi na, mai fararen haƙura hubina, sai da ke ni da za na zauna, kin zamo min nema haɗina, babu ke dole zan ji gona. Kin zamo min cikin muradi, na ji daɗin gamo da ke, alkawar nawa kin riƙe.
Tabbas na yadda MK kai ɗan soyayya ne daga kalaman da na ji kana fitarwa. Sannan ka san wani abu? Kana yi kuma murmushi da nishaɗin da ke fuskarka yana nuna tabbas tun daga cikin zuciyarka kake wannan kalamai. Allah ya sa dai babu yaudara a ciki.
Babu yaudara, gaskiyar soyayya ce.
To Allah ya sa. Wace waƙa ce ta biyu?
Ita ma dai mu ɗan taɓa soyayyar, Anyway.
Ita ma dai soyayya za a taɓa. Me sunanta?
Anyway.
Anyway. To Hadi, ka ji fa mun kamar turanci za mu koma. To shikenan, bari in sallama da masu kallo, in yaso sai ka nannaɗe mana tabarmar shirin da waƙar ka.
To shikenan.
Masu kallo, da waƙar MK wato Anyway da ita za mu nannaɗe tabarmar shirin, da fatan kun ji daɗin shirin Gari Ya Waye da muka gabatar muku a yau, da fatan kun ji daɗin duka shirye-shiryen da muka kawo, baƙin da muka karɓa, da fatan an ilmantu an kuma nishaɗantu. Za ku iya samun shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye a manhajar mu ta Arewa 24 on Demand. Gaba ɗaya shirye-shiryen Arewa 24 ma za ku iya samun su a wannan manhaja. Sannan za ku iya kallon mu a manhajar YouTube ma idan kuna da buƙata. Kina da haja, kana da haja da kuke son ku tallata da tashar Arewa 24, to ƙofar mu a buɗe take sosai ma kuwa domin taya ku tallata hajar ku. A madadin shi MK, Hadi, bakin da muka karɓa, abokanan aiki da kuma su kansu na bayan fage, muke cewa a yi Juma'a lafiya. Barka da Juma'a. To MK, yanzu sai ka ƙara sanan naɗe mana.
Insha Allah.
MK Gombe ne abin so. Anyway, anyway. Babu ke a duniya, babu ni masoyiya. Anyway ina zuwa, baby give me love. In babu ke a duniya, babu ni masoyiya. Anyway ina zuwa, baby give me love. Kin shige min zuciya, da sanki nake rayuwa, babu na sha wuya, inda ke yar uwa. Ki bani zana baki soyayya, ki mini zana miki lobayya, abinda kika so a tarayya, shi zana miki kuma na shirya. Ke ce abokiyata, kar ki yi min rata, auren ki na yi fata, ki zama sarauniyata. Zana zama sa gudu, a kanki kuma ki gudu, a kanki na kaɗu, because I love you. You are the beautiful, you have the dimple. A kanki nake fighting, Zuciyata baya ke ta ko ina kike kike kike, zan zo ni in fake fake fake, duk raina kin cike ke, babu wani saura, babu wani, babu wani, babu wani